Red flags guda uku da ya kamata mata su kiyaye akan maza. Red flag number one is if your boyfriend, wanda kike tare da shi, ko saurayinki, ko ma miye ne dai shi, yana da ƙawaye mata, ya fiye yin ƙawaye, ƙawayen ma mata. Idan koyaushe wanda suke around him mata ne, wanda ya fi mu'amala da su mata ne, kuma a cikin matan ma za ki ga akwai particular mace guda ɗaya da yake jin maganarta, da dukkanin wani abin akan rayuwarki da ma nasa duka sai ta sani, kuma sai ta ba da shawara kafin a yi shi. My sister, if you have that kind of person as a boyfriend or whatever it is in a relationship, gaskiya is a big red flag. Another red flag is, red flag number two is idan mutum ya zo miki da ne, "Ai mu fara mu gani, let's just start, ba mu san abin da Allah zai yi ba, let's see where the relationship takes us to." Babu wani inda zai kai ku. Ya san ina yake so ya je, kawai bata miki lokaci yake so ya yi. If he's ready for you, zai zama a little bit committed to you. In dai son ki yake yi, maybe yana can ne yana duba ya ga zan iya ko ba zan iya ba. Wanda ya zo yake son ki, ba wani magana "Let's start, bari in gwada ta, bari in waye", babu wani wannan magana. He would just go into the relationship tunanin zai yielding positive result. Red flag number three is idan wanda kike tare da shi, one week you're cool with him, the next week zaki neme shi ki rasa. Satin nan yana miki message, yana miki waya, amma next week ma dip sai ki neme shi ki rasa. In yana ɗauke wuta, zuwa yake, ba consistency, akwai on and off, to gaskiya is not ready for you. Maybe kun fi guda uku, yana weighing ne ya ga waye zai iya yin mu'amala da ita ko kuma wace ce zai iya aurenta a cikin ku. Amma fa akwai yanda ake yi a gane, akwai kuma yanda ake yi ya zaɓe ki over others. One strategy is ki bashi irin wannan kind of boyfriend ɗin, just let him be. Ki bashi, ki nuna baki damu da.